أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na Dogonin Ward, wanda yake yankin Arkime, kusa da gidan marigayi Alhaji Lawan Mai Gadaje, domin ci gaba da tafsirin wannan sura mai albarka wadda muka fara jiya, wadda yau shine rana ta biyu, wadda yake daidai da 3 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan 2, 2026. Jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ne a faɗin Allah Maɗaukakin Sarki inda yake cewa: "Yahdi ila rushdi fa amanna bih walan nushrika bi rabbina ahada." Akramaka Allah, bismillah. Wa annahu ta'ala. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Na'am. Idan ba a manta ba, jiya mun buɗe wannan sura da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: "Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba." Bayani ya gabata a taƙaice. Allah ya ci gaba da cewa: "Yahdi ila rushdi fa amanna bih wa lan nushrika bi rabbina ahada." Wannan faɗin aljanu ne wadda jiya muka fara bayani, bayan da suka je wajen mutanensu suka sanar da su bayanin da ya gabata jiya, suka ce alƙur'anin da suka ji yahdi ila rushdi, yana shiryarwa zuwa ga tafarki na musulunci, hanyar daidai, fa amanna bih, sai suka yi imani da wannan jin da suka yi, walan nushrika bi rabbina ahada, kuma suka ce lalle ba za mu sake haɗa Ubangiji da wani ba. Wannan shine bayanin da ya gabata jiya. A yau za mu tashi a faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: "Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada." Su wa'annan aljanu da suka samu mutanensu suka ce: "Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada." Lalle Allah Maɗaukakin Sarki buwayarsa da ɗaukakansa ya kai inda ya kai, saboda haka bai riƙi sahibatan wala walada ba. Allah Maɗaukakin Sarki bai da mace, kamar yadda wasu daga cikin Nasara da Yahudu da sauran mutane suka ce Allah Maɗaukakin Sarki yana da ɗa, Allah Maɗaukakin Sarki yana da mata. Wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah, wa qalatin nasara al-masih ibn Allah. Su wa'yancan sun ce Uzairu ɗan Allah ne, su ma Nasara suka ce Masihu ɗan Allah ne. Duk da su Nasara suna da abun mamaki, duk wanda ya karanta Kitabul Muqaddas, littafin su kenan, zai ga abin da suke cewa. Akwai wani abu da suke cewa at-tathlith. At-tathlith shine thalatha fi wahid, ma'ana abu uku ne a cikin ɗaya. A yadda suke siffanta Ubangiji, babu wani mai hankali da Nasara zai siffanta mar yadda suka siffanta ya fahimta. Sun ce Allah abu uku ne a cikin ɗaya. Akwai al'ab, uba kenan, akwai al'ibn, ɗa kenan, sannan akwai Ruhul Qudus. Wayannan abubuwan su suka haɗu, wanda ba shi yake ba, amma da zaka ji bayanin zaka ga rashin hankali ne a ciki gaba ɗaya. To amma wannan shaidanu a da da yanzu suka zama tsagwaron aljanu ne, su ba shaidanu ba, sun koma suke faɗa wa mutanensu cewa lalle buwaya da ɗaukaka irin na Ubangijinmu.
To ya wadata, ya fi ƙarfin a ce yana da mata ko yana da yaro. Duk wannan abin da ake faɗa kamar suna raddi ne ga Nasara, ma'ana suna mayar musu da zance. Da da kuke cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana da ɗa, da da kuke cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana da mata, to wannan maganar naku ba gaskiya ba ne, saboda mun ji Alƙur'ani, abin da muka ji sai muka gane cewa duk wannan abin da kuke faɗi zance ne wadda ba shi da dalili, zance ne wadda ba shi da asali. Saboda haka mattakhadha sahibatan wala walada, shi Allah Maɗaukakin Sarki bai riƙi sahiba ba, ma'ana ba shi da mata, wala walada, kuma bai riƙi yaro ba. Idan muka duba me yasa ake haihuwa bayan idan mutum yayi aure, aure ana yi ne, shari'ar Musulunci ne ta ba da dama a yi aure, saboda me? Ɗan adam kowane iri ne yana da buƙatan yayi aure a karan kansa na ɗa namiji, haka ita ma ya mace tana so ta yi aure. Bayan an yi aure ana so a hayayyafa. Bayan an hayayyafa, menene buri da wannan abin da aka samu gaba? Shi wannan uba da ya hayayyafa zai iya samun rauni na jiki, zai iya samun rauni na dukiya, zai iya samun rauni na yanayi da ake ciki. Wannan yaron da ya haifa zai iya tsayawa ya kula da shi ko ya kula da duk wani bukatunsa. Saboda haka ashe samun yaro ga wadda ya yi aure ko ga ɗan adam asalinsa na ƙasa ne na mutum, wadda samun wannan sai ya zamto ya kammala, ya zama cikakken mutum, har lokacin da ya gajiya yana da wadda zai taimaka mar a wajen biyan bukatansa ko wani abu makamancin haka. To ashe idan aka jingina wa Allah Maɗaukakin Sarki yaro, kenan ana ga kenan Allah bai cika ba, bai kai ya kawo da ya wadata da samun wannan ba, saboda Allah Maɗaukakin Sarki baya buƙatan komai a wajen kowa. To saboda haka me zai sa ya sami yaro? A wannan fahimta, me zai sa ya sami yaro ko ya sami mace? Ubangiji ne ya fi ƙarfin duk wannan abin da suke yi. Wannan tsagwaro ne na tauhidi, ma'ana tsagwaro ne da suke nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ne, la sharika lahu fi mulkihi wa la sharika lahu fi tadbirihi wa la sharika lahu fi umurihi kullihi. Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ne akan duk wani al'amuran da yake gudanarwa. Duk al'amuran da yake gudanarwa shi kaɗai ne, ba shi da wani abokin tarayya ta kowane ɓangare. Kuma shi Ubangiji kulli yaumin, kulla yaumin huwa fi sha'an. Kullum akwai abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki yake aiwatarwa. Yau an yi wannan, gobe an yi umarni da wancan, gobe an yi wannan, jibi an yi wannan. Haka al'amarin Ubangiji yake. Saboda haka wannan aljanu suke sanar da mutanensu fahimtan da kuka yi na da da abin da aka gaya muku cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana da kaza, yana da kaza, to ba gaskiya ba ne ba. Kaji irin wa'azin da suke yi, ma'ana tsagwaran ta ce cewa lalle Ubangiji shi kaɗai ne, ba wani wanda yake tarayya da shi, kuma bai da kaza, bai da kaza. Suka ci gaba da faɗa musu cewa wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata. Lalle safihuna, wadda yawancin malamai sun ce abin da suke nufi da safihuna, kamar yadda jiya muka yi bayani, shine shedan. Suka ce lalle shedan yana faɗan yashashin zance, yana faɗan zantukan da ba su da asali ga Allah Maɗaukacin Sarki. Amma wasu malaman sun ce a'a, duk wani wanda yake kalma na kafirci ko yake faɗin wani abu da yake na ƙasa ne ga Allah Maɗaukakin Sarki, shi ma ya shiga cikin wawaye da suke nufi. A nan wawaye bai taƙaita da Iblis kawai ba, duk da yawancin malamai sun rinjayar da cewa Iblisa suke nufi, saboda duk wasu shirme shi ne yake haɗawa. Duk wani kwaɓa da za a yi wajen a nuna naƙasu ga Ubangiji, aikin Iblis ne. Shi yasa suke cewa wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata. Anan sun ce kana, ma'ana da yana faɗa, kuma bayan ya faɗa a daɗin su ma sun yadda, saboda ba su da wani ilimi da zai kore musu abin da ya faɗa. Ashe kenan har yau har kullum idan kana kan wata fahimta wadda fahimtan ta saba wa koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji an kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kaza, ashe ko kana yi, ko da wannan shine sana'anka, jin faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, sai ka sauka daga kan fahimtar da kake ciki, wadda daman an faɗa ma ne ba tare da dalili ba, ko dalilin ba a fili yake ba, ko wani abu makamancin haka. In gaskiya ta zo sai ka karɓa, ka yi koyi, ka ga yanzu wa'annan fa aljanu ne, aljanu ne da suka ji zance Suka ji karatun Alkur'ani, shikenan suka tafi ga abin da suke faɗa. Wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba. Abin ya ba su mamaki, abin ya kaɗa musu hankalinsu. Suka ci gaba da faɗa ma 'yan uwansu cewa wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba. Mu wallahi tallahi abin da muka tabbatar da mun zaci al-insu wal jinnu ba yadda za a yi su faɗi ƙarya ga Allah Maɗaukakin sarki. Amma yanzu mun gane bayan mun ji Alƙur'ani cewa ashe da shaiɗan da mutanensa da wasu ma cikin al'umma na bani Adam suna faɗin yashashin zance ga Allah Maɗaukakin sarki. To abin sai ba su mamaki, kuma yanzu sun kauce, sun sauka daga kan wannan fahimtar abin da ake faɗa musu da. Yanzu wa za su bi kenan? Abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Anan suka ci gaba da faɗa musu cewa wa annahu kana rijalun min al-insi, yadda al'amarin yake fa, akwai wasu daga cikin mutane banu Adam kenan, ya'udhuna bi rijalin min al-jinn, suna neman tsari ko suna amfanuwa da rijalun min al-jinn, wasu mazaje daga cikin shaidanu, fazaduhum rahaqa. Wannan abin da yake faruwa tsakankanin ɗan adam da kuma aljani sai ya sa aljani ya fara jin cewa lalle ya kai inda ya kai, lalle shi ma wani goga ne wadda ɗan adam yana neman ya tsare shi ko yana amfanuwa da shi ta hanyoyi masu yawa. Wasu malaman suka ce ba haka abin yake ba, abin yadda yake shine wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Ai shi ɗan adam da ya zo ya gashe ɗanu na aljanu suna biya mar bukatansa na wasu ababe, wannan abin sai ya sa ya fara jin tsoron aljani sama da yadda yake jin tsoron sada. Sai ya zamto abin kenan zai iya ɗaukan guda biyu. Shi ɗan adam yanzu yana ga aljani wani abu ne abun mamaki, abu ne da zai iya yin abu na gagara badau wadda kawai dole ya sallama mar, abin da ya umarce shi da shi zai yi, abin da ya hana shi zai yi. Shi kuma aljani yana ga tunda an ban wannan daman, to ashe yanzu ni ma na kai inda na kai, sai irin umarnin da na bashi. Saboda duk wanda ya je ya fake da aljani, to lalle aljani zai bashi umarni. Duk wanda ya je ya fake da aljani, lalle aljani zai iya mar wani abu wadda zai iya amfanuwa da abin, amma aljanun ba zai bar shi haka kawai ba, dole sai ya bashi umarni wani abu na saba wa Allah kowane iri ne. Ba yadda za a yi ka amfana da aljani haka kawai, shi kuma aljanin bai amfani da kai ba, ba zai yiwu ba. Saboda wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Anan jiya mun fara bayani cewa a lokacin jahiliya su Larabawa in suka je waje suna neman tsari ne daga shugaban aljanu na wannan wajen. Me yake faruwa? Duk bani Adam da yake tafiya, in ka je wajen da akwai aljanu ko daba ne na aljanu, suna kallon ɗan adam, asalin yadda abin yake guduwa suke yi. In sun ga ɗan adam kawai za su wuce, sai ga mutane suna zuwa, za su ba ku waje, saboda tsoron ka suke ji, ba san me ka zo ba, baka san me za ka musu ba. Amma da ya zamto mutane in sun zo waje, bayan aljani ya fara gudu, sai ya ga ana cewa to fa muna neman tsari a gare ka kai babban aljani, ka kare mu daga sauran wawayen aljanu da suke nan, kar su cutar da mu. To yanzu ko kai ne ka je wajen wani wanda yake ga kafi shi ƙarfi, kuma sai ya ga kana roƙon ya taimaka maka da wasu abubuwa, me zai faru? Ai zai sami girman kai ya ma duk abin da yake so yayi. Saboda haka suna bayanin abin da ya faru ne wa'annan aljanun har yanzu su ne suke faɗi mawaye aljanun da suka koma wajensu bayan sun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatun Alqur'ani. Wa annahum dhannu kama dhanantum an lan yab'atha Allahu ahada. Suka faɗa musu cewa ai su fa mutane abin da da suke tunani, ai shikenan an gama turowa da wasu annabawa, ba wani annabin da za a sake aikowa. Saboda haka abin da muka gani a ban ƙasa shi za mu yi, abin da yake faruwa wadda muke so shi za mu yi. To yadda mutane suka yi wannan zaton, haka aljani ma da suka yi.
Sun yi wannan zaton cewa zannu kama zanantum, yadda kuma kuka yi wannan zaton haka mu ma muka yi wannan zaton, Allah ya ba'asa Allahu ahada, cewa Allah maɗaukakin sarki ba zai aiko da kowa ba. Kenan an gama duk abin da za a yi kawai a yi. Idan ka duba wannan bayani ne wanda aljanu ne suke yi, aljanu ne suke ga 'yan uwansu aljanu, wanda hikayan wannan Allah maɗaukacin sarki ne yake faɗa wa waye a bayaninmu na jiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a bayanin da muka yi jiya shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san da zuwansu ba, amma za ka ga akwai hadisai da suka zo wadda suke nuni da cewa akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya da sahabbansa. Yana cikin tafiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabban ya tafi. Jiya mun fara bayani ina ya je manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wajen aljanu ya je. Aljanu ne suka zo suka nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya je ya koya musu wani abu na addinin musulunci, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wasu ruwaya ɗin da suka zo na hadisai an ce ya tambayi sahabbai akwai wadda zai je wajen aljani, aljanu suna buƙatan aje a musu wa'azi, a koya musu abubuwa na musulunci, a koya musu karatun alkur'ani, akwai mai zuwa? Yadda athar ɗin yake, kowa za ce a'a, ba wadda zai je shi wajen aljanu. Sai ba wani tsoron da suke ji, kawai dai su suna ga kaman wani abu ne wanda na gaibu, ai ba a ganin aljanun, tunda ba a ganin aljanu yanzu a je a musu wa'azi, a ya za su same su? Ai ba sani ba. A wannan riwayan Ibn Mas'ud shine ya tafi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna tafiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka zo wani waje sai ya shata wani layi, ya ce kar ka tsallake nan, iyakanka nan, ka jira ni a nan, in na gama abin da zan yi zan dawo. Haka ya zauna a wannan wajen, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya same su, ya musu wa'azi, ya karanta musu alqur'ani, aka yi duk abin da za a yi, suka mar tambayoyi. Ibn Mas'ud yana jin ƙara, yana jin ƙara da wani irin yanayi a wannan lokacin, har sai ya firgita, sai yake ga kaman kar wani abu ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar fa wani abu ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi gaba ɗaya ya rikici, duk da ya san manzo Allah, Allah ne ya aiko shi, to amma tun da yana jin wani abu da ɗan adam yake iya firgita ko ya ji tsoro akan abin, to yana ga ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma zai iya cutuwa da wani abu idan abin ya zamto na cutar da ɗan adam ne. Haka dai yayi ta jira har lokacin salatul fajr, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi. Shi Ibn Mas'ud yana tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, naji wani ƙara, naji wasu ababe. Manzo Allah yake ce mar ai aljanun ne suka fara fada, suke fada akan wani da aka kashe, an kashe wani, wasu sun kashe wani, sai ake tunanin yaya za a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu nasiha, ya gaya musu hukuncin da ake yi idan an yi kisa, kuma shikenan sai ya wuce. Wayannan aljanu ne. Ashe kai dan adam, kai ma idan aka yi abu, duk wani abin da ya kai ya kawo, ko menene abin, idan aka zauna aka sulhunta, shikenan abin ya wuce. Saboda aljanu ne sun zo suna ƙara, har wanda yake nesa da su yana tsoron cewa karfa wanda ya je wajensu ya samu matsala, amma da aka sulhunta su shikenan sai abin ya wuce, shikenan sai ya wuce, ba wani abu. Su kuma sauran sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka rasa, ba su ga manzon Allah ba. A wani ruwayan kawai ana zaune ne, manzon Allah sai yake tunanin bari ya je wani abu, kaman haka su suka yi tunani, saboda duk wanda suke cikin tawaga idan akwai wani ya je wani waje ko yana so ya je biya wata bukatarsa, ai ba zai nemi kowa ba, kawai mutum zai dan fita ne ya dan je bayan gari ko wani waje wadda mutane ba sa kallonsa, sai ya biya bukatansa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fita daga cikin sahabbansa, ba su yi tunanin ina zai je ba. A wannan ruwayan kenan, ina manzon Allah zai je, me ya faru ba sani ba. Kawai sun ga dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, manzo Allah sai ya tafi. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka jira, suka jira, dare ya kai dare, dare ya kai dare, manzo Allah bai dawo ba. Sahabbai ba za su iya bacci ba, yaya ba mu ga manzon Allah ba? A lokacin kuma ba waya, balle ya kira shi a waya, ba yadda za a yi a yi tawasuli da shi. Wasu suka ce ai an sace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma suka ce la ustatir, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya tashi sama ne, saboda sun bincika, sun shiga, sun nema, sun nema, ba su samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A riwayan suka ce Bitna bi sharri laila, mun kwana da wani irin dare wadda ba mu taɓa ganin dare mai muni irin wannan ba, saboda muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai muka rasa shi, ba mu san me ya faru da shi ba. Hankalinsu ya tashi, sun shiga ɗimuwa, ba su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba har lokacin salatul fajr. Sai lokacin sallan asuba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fito, sai suka gan shi. Anan sai hankalinsu ya kwanta. Idan ka duba za ka ga riwayan sun zama biyu. Wannan sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zai zo mu je wajen aljanu, sai Ibn Mas'ud ya bi shi. To idan Ibn Mas'ud ya bi shi kenan sahabbai sun san inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi, ai ba za su neme shi ba. Wasu suka ce a'a, ai al'adar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanayin rayuwa, in zai dan fita gefe haka ko da yana cikin sahabbansa akwai wadda za su bi shi, akwai wadda zai je ko yana buƙatan wani hidima, saboda haka za su tafi tare da shi. In sun tafi tare da shi duk abin da yake buƙata zai kawo mar. Haka ko a yanzu duk wani babba in yana tafiya ba zai tafi shi kaɗai ba, zai iya samun wani ɗan rakiya wadda wannan ɗan rakiyan duk abin da yake buƙata zai sa shi ya mar. To in ka haɗa za ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ya fita ba tare da sanin sahabbansa ba, amma wani lokaci zai tafi da Abu Huraira, wani lokaci zai tafi da wani, wani lokaci zai tafi da wani. To shi wadda aka tafi da shi, shi bai shiga cikin wannan ɗimuwan ba, sai dai yanayi da yake ciki na firgita da duhu da yake gani, zai iya ganin duhu ya ga haske. Aljanu ne suka tattaru. Wani ruwayan an ce aljanu 12,000 ne suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda gaba ɗayansu sun zo ne neman ilimi da yaya za mu yi in kaza ya faru, yaya za mu yi in kaza ya faru. A nan har wasu suke cewa shari'an su ya ɗan fi namu tsauri, amma babu wani dalili mai ƙarfi wanda yake tabbatar da wannan, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an turo shi ne zuwa ga thaqalain, aljinn wal ins, aljinn wal ins. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haɗuwar da yayi da aljanu, yadda malamai suka tattara gaba ɗaya wasu sun ce so biyar ne ya haɗu da su, so uku a Makka, so biyu a Madina. Ka tattara gaba ɗaya, duk da abu ne na shari'ar musulunci, amma a cikin wannan ka ce wani shari'a yake isar musu wadda ba shari'an da yake isarwa mutane ba, maganan yana buƙatan wani dalili, magana yana buƙatan wani dalili. Amma dai abin da ake buƙatan isarwa a nan shine yadda aljanu suka koma wajen mutanensu suke nuna musu girman musulunci da girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma sauka da suka yi daga kan duk wani ra'ayi da suke kan shi da sakamakon rashin ilimi ko sakamakon rashin sanin abin da yake shine daidai. Sai duk abin da aka kawo musu, in ma yashashen zance ne, in ma zance ne ba shi da kan gado, za su karɓa saboda ba su da wani dalilin da zai tunkuɗa wannan. Ashe yanzu kai ma kamar yadda muka faɗa shine, duk lokacin da ka ga gaskiya, ka yi ƙoƙari ka sauka daga kan ra'ayin da kake, ka dawo kan fahimta abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. In kaga abin ya saba da faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko da Alƙur'ani, wannan kuma ai cewa Allah maɗaukakin sarki yayi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Shine kawai duk abin da za ka yi wadda zan yi, kawai abin da manzan Allah ya yi shi zan yi. Wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba ko bai yi umarni da shi ba, a nan ba za ka yi ba. Na'am, wannan shine takaitaccen bayani akan abin da akarmakallahu ka karanta. Mu je ayoyi na gaba.
وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Na'am, abin da suka ce shine wa anna lamasna samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Ma'ana su aljanu abin da ya faru da su shine sun ce lamasna samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Sun nufi sama kamar yadda suka saba, kamar bayanin da muka yi na jiya cewa suna hawa sama, wasu su hau kan wasu, wasu su hau kan wasu, har su tafi sama'ud duniya. In sun isa sama'ud duniya, a can kuma kamar yadda aya na gaba zai nuna mana, suna da wajen zama inda suke zama a wajen. Me suke a wajen? Sun ce kunna naq'udu minha, suna zama har su samu wajen zama a saman. Naq'udu minha, me yasa suke zama? Lissamma, dan su saurari wani abu wadda Allah maɗaukacin sarki ya yanke na hukunci ko na shari'a ko wani abu makamancin haka. Faman yastami al'ana, suka ce yanzu duk wanda ya je sauraron wannan abin da da muke ji, ya jidi lahu shihabar rasada, a wannan lokacin zai samu shihabar rasada, wani tauraro mai aman wuta wanda zai seto shi. Yana hawa tauraron nan zai soto shi ya mar aman wuta, ko ya kashe shi ko ya samu wani matsala. Wa anna la nadri, suka ce to mu dai kan ba mu sani ba, a sharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada, wai ana nufin mutanen da suke ƙasa ne da wani abu na sharri, am arada bihim rabbuhum rashada, ko dai ubangijinsu yana nufin su ne da shari'a. Ka ji wani aman zance a wajen aljani, wani hazaƙa da salo na zance da iya zance na tsarkake Allah maɗaukacin sarki. Wa anna la nadri, da suka ce mu ba mu sani ba, a sharrun urida biman fil ard, shin wani abu ne na sharri ake nufin wanda suke bayan ƙasa? Da waye suke magana? Kamar da Allah maɗaukacin sarki suke yi, amma nan ba su ambaci mai aikin ba, cewa suka yi a sharrun urida, ake nufi, wa yake nufi ba su kawo ba. Amma wajen abu na alkhairi sai suka kawo Allah maɗaukacin sarki, suka ce am arada bihim rabbuhum rashada, ko dai ubangijinsu ne yake nufansu da shari'a a wannan lokacin. Kaga anan lamasna sama'a, abin da ya nuna kenan sun saba hawa sama, suna zuwa su sato labarai kamar yadda muka faɗa jiya. Kuma haka ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga wani abu kamar na walƙiya a sama, sai ya tambayi sahabbansa, me kuke faɗa idan kuka ga irin wannan? Kamar ka ga wani wuta ya yi taras a sama. Manzo Allah ya tambaye su, me kuke faɗa in kun ga wannan? Suka ce ai in mun ga wannan, abin da muke faɗa shine an haifi wani mai girma ko wani babba daga cikin al'umma ya rasu. Idan haka ya faru, wannan abin sai ya kasance ya haska. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu a'a, abin ba haka yake ba, aljanu ne suke hawa sama. Ya musu bayanin nan da muka yi wadda ya wuce. Idan sun je sai wayannan abin da suke aman wutan sai su musu aman wuta. To amma yanzu abin da ya ba su mamaki, ai daman ana yi, amma yanzu duk inda suka je ta ko'ina sun samu mai ba mafaka, ba wajen zama. Duk inda suka yi aman wuta ake yi. Kuma duk inda ka kai ga ƙoƙarinka a matsayinka na aljani mai taurin kai, duk inda ka je wannan tauraron in yayi aman wuta sai ya same ka. To saboda haka akwai matsala kenan, kamar yadda tarihin ya gabata. Wannan shine tarihin wancan abin da ya faru. Wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Wannan gaba ɗaya bayaninsa kusan ya gabata a karatu na jiya, amma mu duba mu ga yadda aljani yake tsarkaka Allah maɗaukacin sarki. Aljani ba aljani ne, amma yana tsarkaka Allah maɗaukacin sarki daga duk wani abu na tawaya ko wani abu na naƙasa ko wani zance marar kan gado, duka yana tsarkaka Allah maɗaukacin sarki. Saboda haka sai mu koyi da abin da muka gani a nan, mu koyi da abin da muka gani a nan.
Mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki a duk inda muke. Mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki a duk abin da muke gabatarwa ko muke gudanarwa ko muke da nufin yi, ko wani abu ne wanda da shi ne hanya, ko da na neman kuɗi ne, ko wani hanya wadda mutum yake yi kawai yana more rayuwarsa da wannan abin, sai ka ji tsoron Allah. In ka ji an ce Allah Maɗaukakin Sarki ya hana, ko tun dama ka san Allah Maɗaukakin Sarki ya hana, amma dai kana yi ne saboda kai mutum ne. Daman abin yadda yake, duk wani ɗan adam yana saɓa wa Allah. Wannan ka'ida ce amma kowa ya riƙe ta. Babu wani daga cikin ɗan adam face sai yana saɓa wa Allah. Waye ne ma'asumi? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wani ɗan adam, in sunan shi ɗan adam ne, yana saɓa wa Allah. To sai mu yi ƙoƙari, abin da za mu yi shine mu gudanar da aikin alkhairai a duk inda muka tsinci kanmu. Abubuwan da muka yi na baya na sharri da abubuwan da aka yi na asha, a tuba. Allah maɗaukacin sarki mai gafara ne. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ittaqillah haythu ma kunt, sai ya ce me? Wa atbi'is sayyi'ata alhasana. Ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Jin tsoron Allah nan ba a fili yake ba, kamar yadda wasu in sun aikata aikin asha, in aka ce musu ku ji tsoron Allah, sai su ce ai attaqwa ha huna. Ya ce maka ai jin tsoron Allah yana zuciya. Kai ka san wannan, Allah kuma ya fi ka sanin wannan. Amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqillaha haythu ma kunt, ka ji tsoron Allah a duk inda ka kasance. Wa atbi'is sayyi'ata alhasana, ka bibici mummunan aiki da kai da kyakkyawa. Inda kana aikata aiki marasa kyau, ka tuba, ka gane aikin fa bai kare ba, wannan mummunan da kake yi sai ka mai da su, ka fara aikata aikin alkhairai. Sai ya zamto yanzu inda kai ana jin tsoronka ne, mutane suna jin tsoron sharrinka, mutane suna jin tsoronka saboda ai wannan an ce yana iya yin kaza a wani. Sai ka tuba. In ka tuba, aikin da kake a wani na sharri sai ya koma mai aikin alkhairi. Aikin sharri da kake sai ka mai da shi aikin alkhairi. Amma in ba haka kai ba, akwai matsala. Saboda hadisin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce wa atbi sayyi'atal hasana, sai ya ce me? Tamhuha. Kyawawan aikin da kake yi za su share wannan mummunan ababe da kai na da gaba ɗaya. Ba wani abu da mutum zai yi ko wani abu da ɗan adam yake yi ya ce ba za a gafarta mara ba, babu wannan abu, babu. Sai dai ko in bai nemi Allah ya yafe mar ba. Amma in ya mutu kuma yana yi, wannan wata qadiya ce daban. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah madaukakin sarki baya gafarta wa wanda ya mutu yana hada shi da wani, shine shirka kenan. Amma yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Allah yana gafarta wa wani zunuban wanda ba shirka ba ga wanda ya so. Malamai suka ce wanda ya so shine in ka tuba, kai tuban tsakaninka da Allah, ka bar wannan aikin da kake yi, ka koma kana bautawa Allah shi kaɗai tilo, daga nan kuma ka fara aikata ayyuka na alkhairi, to insha Allah Allah maɗaukacin sarki zai gafarta ma duk wani abin da kai. To in ba shari'a haka ba kenan, mutum in da tantiri ne, da mutum ne wanda yake azzalimi, mutane suna jin tsoron sharrinsa, to ya zai ya tuba? Inda ya tuba ba a gafarta mar abin da ya yi ba, to mai amfanin tuban? Ya zamto ba musulunci ba kenan. Allah Maɗaukakin sarki mai gafara ne. Saboda haka duk wanda yake aikata wani aiki mara kyau, kowane iri ne, ko ya zamto al'umma suna jin tsoron shi saboda sharrinsa, kamar yadda akwai hadisi da ya bayani akan wannan wadda ba shi muke ba, amma a ji tsoron Allah. Kuma muna wata na Ramadan, wata ne wadda yake alkhairan ciki ba za a iya lissafawa ba. Dala duk wanda ya san yana aikata wani aiki na sharri ko yana aikata wani abu na cutar da al'umma, a matsayinsa na ɗan adam ya yi duk mai yiwuwa ya tuba, Allah maɗaukacin sarki zai gafarta masa. Ya yi dai yadda zai yi ya tuba, Allah maɗaukacin sarki zai gafarta masa. Bayan ya tuba kuma ba ya zauna haka ba, in ya tuba, aikin nan da yake na sharri ya nemi wani abu na alkhairi ya maye gurbinsa da shi, sai ya zamto yanzu abin da yake aikatawa na sharri ya koma alkhairi yake yi. To Allah maɗaukacin sarki zai gafarta mar duk abin da ya yi. Amma kishiyan haka, zuciya ba ta zama haka kawai. A kiyaye wani abu, Ba yadda za a yi ka zauna haka kawai zuciyarka ta barka, ba zai taɓa yiwuwa ba. In ka zauna tana gaya ma wani abu. Ba haka Allah maɗaukacin sarki ya faɗa ba? Innan nafsa, a cikin abin da Annabi Yusuf yake faɗa, innan nafsa la'ammaratun bil ish su. Kowace irin rai ne, kowaye ne, zuciyarsa tana umurtansa ne da me? Da munanan abubuwa. Kana zaune baka komai, za ta ce ma to kai kaza mana, me yasa ba za ka yi kaza ba? Ai ga nan kaza, leƙa kaza mana, ga wancan. Ba za ta taɓa barin ka haka kawai ba. Amma idan ya zamto karatun Alkur'ani kake yi, ka shagaltu da karatun Alkur'ani kenan, ambatan Allah kake yi, ma'ana kana zikiri, wani irin zikiri wadda Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga yanda za a yi kaza, sai ka koya, sai ka je kana zikiri yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Salatin annabi kake yi, istighfari kake yi, hailala kake yi, hauƙala kake yi, amma dai baka zauna shiru ba. Kana zaune kamar yadda manzo Allah ya ce, la tazalu lisanuka ratb min ish? Min dhikrillah. Harshenka ya zamto in baka komai kana ambatan Allah. Mai irin ambatan Allah? Kana zaune zaka iya astaghfirullah, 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 ba wani abu da zai zo ma cikin ranka. Yanzu wannan ka shagaltu da cewa kana neman yafiyan Allah, ko kana zaune kana Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, kai tai ba sai ka lissafa ba. Duk yanda kai, Allah maɗaukakin sarki zai saka maka ranar tashi alƙiyama, kuma za a gaya maka adadin da kai. Lissafawanka da rashin lissafawa, wannan kai ne kake tunanin wani abu, amma Allah maɗaukakin sarki ya san abin da kake yi, motsawan da kake yi, kai zikirin da kake yi, Allah maɗaukakin sarki ya san don me kake yi, kuma ka san haka. Saboda haka abin da ya kamata da mu shine duk lokacin da mutum ya tsinci kanshi bai da komai ko baya komai ko yana zaune ko a kasuwa kake yi, kana astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa shine wanda aka yafe mar duk abin da yayi da wanda zai yi da in ma yayi, in ma ko menene, Allah ya ce me? Ya yafe mar komai da komai. Shi kawai yana da tiketin shiga aljanna a hannunsa da stamp nashi ne, amma yana tuba sau 100 kullum. Kai so nawa kake tuba? Kai so nawa kake tuba a kullum? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tuba sau 100 kullum kullum. In dai za a iya wani magana a ce ko bai yi komai ba, kawai yana zaune, kuma hakan ma ba zai taɓa faruwa ba. Amma da hakan ya faru, to da zai shiga aljanna, amma yana tuba. To kai waye da ba za ka tuba ba? Me yasa ba za ka yi zikirin da yake shari'ar musulunci ne ya koyar ba? Ka yi zikirin da Allah maɗaukakin sarki ya ce a yi, manzo Allah ya ce a yi, ka yi salatin annabi, ka yi hauƙala, ka yi hailala, sai ya zamto kana zaune kana nitse, baka da damuwa, ba wani da ya shige ma kai, ba wani da kake tunanin cewa wannan ya yi kaza, wancan ya yi kaza. Asali ina ruwanka? Ya sai ya yi duk abin da zai yi. Kai in ka mutu tare da shi za a binne ku ne? Ba zai yiwu ba, kai kaɗai za a binne. Saboda haka abin da yake bai shafe ka ba, bai shafe ka ba. Kai abin da ya shafi karan kanka shine ka tuna kana da wani wanda ya halitte ka, shine Allah maɗaukacin sarki. Ka tuna zai maka hisabi a duk abin da kai, zahiran wa batinan. Abin da kai a fili, Allah zai maka hisabi. Abin da kai a ɓoye, Allah zai maka hisabi. Allah yana kallon ka duk inda kake ciki. Allah yana kallon tururuwa da kiyashi da take tafiya a cikin dufin dare, yana kallon tafiyanta, yana kallon motsinta. To sai kai ɗan adam kana tunanin za ka yi wani abu saboda mutane ba sa ganin ka, za ka iya ɓoye musu ka yi. In ka ɓoye, to ka ɓoye wa Allah maɗaukacin sarki ne. Mu kiyaye wannan abun. Da yawa daga cikin yan uwa ba sa ambatan Allah. Da yawa daga cikin yan uwa ba su da wani wurdi wanda shari'ar musulunci ya koyar. In na ce wurdi, ba wani wurdi da za ka karɓo ba, a'a, wurdi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ma'ana wani zikiri wanda manzan Allah ya ce ana yin sa lokaci kaza ko ana yin lokaci kaza, ko istighfari da ake yi kawai kana zaune kai ta istighfari. Wannan istighfari ba adadi, ba sai ka riƙe carbi ba. In ka ga dama riƙe abinka, in ka lissafa ko baka lissafa ba, Allah maɗaukakin sarki ya san adadin da kai. Salatin annabi ne nawa kai, Allah maɗaukakin sarki ya sani.
Amma akwai wasu azkar wadda ake yi, a ce da safe ana yin zikiri kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar idan zaka fita daga gida zaka yi zikiri, zaka faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar idan zaka shiga gida zaka yi zikiri, wannan ma za a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar in za a shiga masallaci zaka yi zikiri. Idan ka leƙa sai ka ga ashe rayuwar musulmi gaba ɗayanta tana da tsari, tsarin da ba inda za a same ta a wajen wani. Ko Turawa da ake gani, duk wani abu da za su yi, in ka ga abin yayi kyau sosai kuma abin banƙaye ne, daga musulmai suka ɗauka. Kamar mu muna da abin ne ba mu amfani da shi, su in sun tashi sai su yi tsari mai kyau, sai su ɗauka su je su duba, a fassara musu abin daga Larabci, da ƙarshe su mai da shi yaran su, sai su fara amfani da shi. Za a ga kamar mun fita daga cikin karatu, ba fita muka yi ba, abu ne da yake buƙatan bayani, abu ne da yake buƙatan mu lura mu gani cewa ga aljani da irin halayensu, kuma ga abin da suka yi, ga maganganun da suka faɗa. To mu ko ba komai, duka abin da suka yi mu mun riga mun sani. An haife ka musulmi, kana nan mahaifinka musulmi, mahaifiyarka musulma, ƴan uwanka musulmai, to me yafi maka wannan daɗi? Me yafi maka wannan daɗi? Kuma Allah maɗaukacin sarki ya sa kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafa. Yaya kenan sau da ƙafa? Abinda manzon Allah ya faɗa daidai haka kake yi, ba tare da wani ya ƙara ma wani abu akan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda duk lokacin da ka zo ga faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sai ya ƙaro ma nashi, ya ce ai in kai kaza zai zama kaza. A nan kana ga kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya kawo ɗin akwai wani waje da bai cika ba, to ga nan wani ya zo ya cika wannan abin, saboda haka bari in haɗa nawa da na manzan Allah da na wancan mutumin, sai zamto ina da babban rabo. In ka tafi a haka, to mutanen da suka gabata shekara 1000 ko shekara 900 ko shekara kaza, wanda su ba su karɓi na fahimtar wannan malamin ba, su nasu ba daidai ba ne ba. Sai ka leƙa ka gani, ma dai nakan ne ko kuma nasu ne ba daidai ba. Ba zai taɓa yiwuwa a ce ai wancan ma daidai ne mu ma na a'a. In dai manzon Allah ne ya koyar, to abin da ya koyar ɗin nan fa dole abu wannan abin sau da ƙafa. Wajen jin tsoron Allah ne, Allah maɗaukacin sarki ya ce me? Wattaqullaha mastata'tu. Amma koyarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne a bi wannan koyarwar sau da ƙafa. Kana sauka shoulder, to ka fa samu matsala. Ba a sauka shoulder daga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, binta ake yi dodar, hanya ce guda ɗaya. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Haka shari'ar musulunci take. Sai mu kiyaye, mu yi ƙoƙari, mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da mun fita, ina tunanin lokaci yayi, tabbas lokaci yayi, anan za mu dakata. Abin da muka faɗa daidai, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu yi tarayya da ku cikin lada. Abin da kuma muka kuskure ko muka faɗa ba daidai ba saboda rashin ilimi, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.